Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana na intanet, barkanmu da warhaka. Ina ma kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Ɗaha Aminu Chindo, wadda kuka fi sani a YouTube channel ta Ɗaha Alkurushi Tech TV. So insha Allahu a bidiyon mu na yau na zo mana da wani hanya ne wadda da yawa daga cikin ku sun san shi. Hanya ne wadda za ka samu data 100 MB a layinka na MTN, sannan za ka iya samun data 500 MB, 50 MB da dai sauransu a layinka na Airtel da kuma layinka na Nine Mobile, duk za ku samu data unlimited. So wannan datan kuma ba wai fake ba ne, data ne mai kyau. So don ganin yadda za mu nuna muku yadda abun yake, sai ku biyo mu a cikin shirin daga farko har ƙarshe. Da fari za ka shiga cikin Play Store. So link na application ɗin bai ɗauku ba ne, da zan ajiye muku shi a description. So za ka je Play Store, sai ka ɗauko application mai suna Stark VPN. Bayan ka shigo Play Store, sai ka yi searching na application mai suna Stark VPN. So kamar yadda kuke gani, wannan shine application na Stark VPN. So wannan shine icon nashi kenan wadda kuke ganin ja da ɗan alaman cursor ɗin nan, shine wannan icon na application ɗin. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, wannan shine icon na applications ɗin. So idan kana da application ɗin a wayanka, so in ka ga sun nuna ma alaman update a nan gurin, sai ka yi updating nashi. So yana da kyau a ce ka yi updating nashi in dai yana wayanka. In baka yi updating nashi ba, za su baka MB 500 MB ne a layinka na MTN. So kamar yadda kuke gani daga nan, kun san cewa wannan application application ne mai muhimmanci. So a nan wurin, kamar yadda kuke gani, gashi nan mutane sama da miliyan 1 sun yi downloading na wannan application ɗin. Sannan kuma a nan gurin da kuke gani, MB applications ɗin ba MB application ɗin ba da yawa. So ga reviews, ga rated ɗin nan ma duk. So kamar yadda kuke gani, bayan ka zo ka yi downloading na applications ɗin, sai ka shige sa kamar haka, ka jira shi ya buɗe. So bayan ka shige sa haka, ya kawo ka waje kamar nan gurin, sai ka danna OK. Sannan sai ka danna a nan gurin, sai ka danna yes or no. Mu bari mu danna no. So bayan ka danna, a sama nan akwai wani ɗan alama inda aka rubuta auto saver. So za ka taɓa wannan waje kaman haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka sake zuwa ka taɓa wannan waje, nan wajen da aka rubuta none or direct ɗin nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa wurin, sai ka yi scrolling. Kamar yadda kuke gani, tun daga nan wurin custom settings, kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan wurin ga abubuwa da yawa na Ghana da dai sauransu. So masu wayanda suke Ghana kenan, a nan wurin ga MTN nasu, za su ba da 50 MB daily, sannan 50 MB daily, waye waye, ga su nan dai a nan gurin da yawa. So sai kai kasa, kana da Nine Mobile a nan gurin, sai ka zo ka zaɓa wani irin adadin data kake so su baka nan. 150 MB kake so su baka, ko kana so su baka abun da ya wuce haka, ko unlimited kake so. Ga na Airtel ma a nan gurin akwai 400, akwai 48 MB, akwai 49 MB, akwai 500 MB. So a nan gurin kai mai MTN, sai ka yi scrolling down. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun zo na MTN. A nan gurin gashi nan daily 49 MB, akwai 50 MB. Kai sai ka zo nan waje kamar yadda kuke gani, sai ka zaɓi inda aka rubuta 100 MB daily. Wannan waje za ka zo ka taɓa, sai ka zo ka taɓa alamar nan gurin haka, sai ka kunna wannan switch da yake wajen. Bayan ka kunna shi, gashi nan za ka ga ya riga da ya hau a nan gurin, za ka ga ya hau. Bayan ka kunna shi, za ka gan shi a nan gurin, gashi nan ya hau. So sai ka zo nan waje, wajen nan da kuke gani, nan waje, wannan waje ja ɗin nan, za ka zo ka taɓa shi. Bayan ka zo, sai ka danna shi kamar haka.
So kamar yadda kuke gani, kana danna shi za ku ga ya nuna muku yayi colour, yayi green kamar haka. Hakan na nufin yayi connecting kenan. So ya riga da yayi connecting yanzu successful. Gashi nan a nan wurin ya nuna connected. So application ɗin, wani zai yi tambaya me riban application ɗin suna ba da data. So wannan riban sun da suke suna sa AdSense ne a cikin kowane dama. Da zaran sun ba ku wannan datan, exhausting da za ku na yi da wannan datan, duk inda kuka shiga, kama daga WhatsApp, Facebook da dai sauran duk wani social network da kuka shiga, za ku ga suna sa muku ads. Kamar yadda kuke gani, kamun na fita daga cikin app ɗin ma sun sa min ads, sun sa min talla kenan. So bari in cancel nashi. So su kuma ta inda suke samun riba kenan. Kuma a gaskiya datan kullum za su na ba ku 100 MB in kuka bi ta wannan process ɗin, masu MTN kenan. Masu Airtel ma iya adadin da suka zaɓa za a ba su. So bari ku gani, bari shiga kaman Facebook ku ga. A gaskiya wannan application ɗin na Stark VPN a gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. So yana da kyau a ce kowa da kowa ya je ya yi downloading nashi, don wani lokacin datan ka zai ƙare ma baka san ya ƙare ba. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga cikin Facebook. To a gaskiya application ne mai matuƙar muhimmanci. Yana da kyau a ce kun yi downloading nashi, don a gaskiya za ku ji daɗin shi matuƙa, za ku ji daɗin shi sosai da sosai. So mun ba ku example da Facebook. So duka duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Idan bidiyon ya burge ka, so a sama za ka ga inda aka danna like, sai ka danna mana like. Idan yau ne farkon ziyartar ka channel tamu ta Ɗahal Kurushi Tech TV, so a saman bidiyon za ka ga inda aka rubuta subscribe da jan alama, sai ka danna shi, ka danna ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan zai sa a sanar da kai da zarar mun ɗaura duk wani bidiyon da muka ɗaura YouTube, za su sanar da ku. So a duka duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Mu haɗu da ku a shiri na gaba. Wassalam.